بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Da kafar sa ne na hagu sanda zai shiga banɗaki. In za ka shiga banɗaki, wani kafa za ka gabatar? Kafar ka na hagu. Malam sai ce wa yaqulu, sai ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ana gane ku? Na'am. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wannan shine addu'ar da zaka yi sanda zaka shiga banɗaki. An gane ko? Mun kawo labarbaru da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda a cikin banɗaki. Na to malam ya yi magana, ya ce Allah jama'a babu mai a da rai nan kuma ya kamata a ce an samu saboda a ci gaba da karatu, ko ba gaskiya ba? Ya ce an tara abu da za a tara saboda an gado mai a zuwa ci gaba da karatu. An fahimci lamarin jama'a, sai a ce maka saboda karatu ci gaba. Na manzon Allah ya ce a ban ɗaki akwai menene? Wurin zama ne na suwa ne na aljanu. To idan kai wannan addu'a, waɗannan miyagun aljanu insha Allah ta'ala Allah zai raba ka su. Ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Sai ka shiga ban ɗaki kuma da wani kafa? Da kafan hagu. Alhamdulillah. Sai na uku, wa zai ba mu na uku? Dan duba na uku. Na'am, alhamdulillah. Sai mala ya ce na'am, shine Allah ya rufa thawbahu hatta yabruwa min al-ardi. Kada ya zo ya tube sun tufafin shi. Mala ya ce hatta yabruwa min al-ardi, har sai ya kusanci kasa. An gane ko? Kada kawai da ka shiga ban ɗaki ko tun daga sama, wani kan ma tun daga ɗaki zai tube wando. An gane ko? To ne cancanta haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi qala sitran lil awratihim ma'muru bihi shar'an. Zai haka ne saboda ya sitirci al'auran shi wanda shari'a ta bashi ya so shi. An gane ko? So kar ka kawai kana zuwa ka tura wannan naka tun daga sama. Tsoro tsoro kawai haka abun. An gane ko? An ce sai ka kusanci kasa, kai kanka ka girmama al'auran naka, kar ya zama kayan wasan ka. Na sai na dabi na gaba, wa zai tuna mana? Wala da mune kare na.
Wanda ya ganci akan a je amin ko wani wucewa.
Na'am, na'am, tayyib, alhamdulillah. Shi ne ma da yana cewa Allah ya jilis bi ga'idin aw bawlin fi zillin nas. Kada ya zauna zai gabatar da bayan gari nashi ko fitsarin shi fi zillin nas, a inuwar mutane, a inuwar mutane. Aw bariqihim, ko kuma hanya da tafiyar mutane. Aw miyahihim, ko kuma ruwa da mutane suke gudanar da amfani da wannan ruwan. Ba da ce au ashjarihimul musmira, ko kuma bishiyoyin su masu yaya. Kada ka je ka samu ƙarƙashin bishiya mai yaya kawai saboda kai kana jin bawali, ka je ka zauna ka yi musu bawali a wurin, ka zaɓe su da zarni. Gaskiya wannan bai yi ba. An hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Har ma ya zo da hadisi, manzon Allah yana cewa ittaqul mala'ika salasa, ku ji tsoron la'anta guda nawa? Guda uku. Shine albarasu bil mawaridi wa qari, yin bayan gari a hanyar mutane. An gane wannan labarin da kyau ko? Wata tsare ko kuma tsakiyar hanya, wa zilli ko kuma menene inuwa. Ka ji hadisin kenan. Ai, me yake faruwa ne? Na to kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Na'am, har yanzu akwai wani ladabi na gaba, wa zai iya tunatar da mu?
An ambaci magana ne?
Eh, na ba an bata ba.
Magana bayan gida an ambata? Za mu iya yin magana.
Na na'am, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce Allah ya takallama halin tabarruzi, kada yi magana lokacin halin da yake cikin wannan bayan gari. Da kaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah ya ce idza tagawwa ar-rajulani, idan mutane biyu za su yi bayan gari, falyatawara kulli wahidi, kowanne a cikin su yi baya daga ɗaya min kuma an sahibihi, daga abokinsa wanda suke bayan gari. Wala ya tahaddatha, Haka kada su yi menene magana. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik. Ranar mun faɗi wannan abubuwan gaba ɗaya ko? Na to mun ji wannan magana ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba a so shi, yana ladabi na gabatar da menene bayan gari. Na sai menene wani na gaba? Sauran mu ɗaya da
Mutum in ya tashi tafiya sai ya kafar dama.
A mun zo ba mu zo wannan wurin. Na gaba an bani maka.
Akwai addu'a.
Eh, addu'a mun faɗe shi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Addu'a. Eh,
Na farkon da muka manta.
eh,
Faɗe shi ko?
eh,
Shi ne ma da ya ce ay yadriba makanan khaliyan, ya nemi wani wuri wanda babu kowa, khaliyan laysa inda babu kowa, ba'idan an nizari, khaliyan minan nasi, ba'idan an nizari, ta hofin da babu mutane, kuma sannan ta nisan daga ganin mutane, babu kowa a wurin. Lima ruwa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza arada al-burada in talaka hatta la yara ahad. Daga abin da aka rawaito lallai manzon Allah kira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana ya kasance idza arada al-burada, idan yana so yayi bayan gari, in talaka, yana tsallakewa, yana tafiya mai nisa, hatta la yara ahad, har babu mutum da wanda zai gaishe kafin ya je gabatar da menene bayan gari shi. An gane ko? Na to wannan shine darasi da nan muka yi wanda ya shafi almarta fi ma yambaki qabla takhalli, abin da ya cancanta ya dace maka ya kamata ka yi yayin da ka gefance, yayin da ka keɓe za ka gabatar da menene bayan gari naka. Sannan mun yi almadatu sani a ranar fi ma yambaki fil istijmari wal istinja'i. Haka ne ko? Abin da ya kamata ka yi sanda za ka yi, in ma za ka yi alwalar istinja'i ne, in ma za ka yi alwalar istijmari ne, in ma za ka yi tsarkin istinja'i ne, in ma za ka yi tsarkin istijmari ne, abin da ya kamata ka yi, menene ya kamata ka yi? Ko za a yi tuna mana? Sanda za ka yi tsarkin dutse ko na ruwa, menene ya kamata ka yi? Wasu ladduba ne ya kamata ka yi maka?
Ruwa mai tsarki ko
In za ka yi na duwatsu, ya kamata ka samu dutsen mara kamar guda uku.
Idan menene?
Dutse guda uku.
Na idan duwatsu guda uku ne, idan wato dai kawai kada ka yi amfani da duwatsu wanda za su iya raba junansu, ya zama ka yi amfani da duwatsu wuce.
Wucin na.
Idan dutse uku ne, kaga ɗaya dole in ka raba ɗaya da ɗaya akwai ɗaya a kai ko? Idan ko dutse uku bai ishe ka ba, sai ka yi amfani da duwatsu guda nawa? Guda biyar.
Biyar.
Haka ne ko? Idan duwatsu guda biyar ba su ishe ka ba, sai ka yi amfani da duwatsu guda nawa? Guda bakwai.
Na bakwai.
An gane ko? Dole duwatsu za su zama ne witira, da wutiri za ka yi su. Ina tsammanin jama'a mun fahimta ko? Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni. Na shi ne ma da ya ce ayyan qala istijmar ala wutri, ya yanke istijmari shi akan wutri. Ya ce kana yastajmaru bi talatin, sai ka ce zai istijmari da menene? Duwatsu guda uku. Fa in lam yahsul niqa'a, idan ko bai iya tsaftace kai shi da guda uku nan ba su ishe shi ba, sai ma da ce istajmara bi khamsin, sai yayi istijmari da guda biyar. Kun ji bayanin mu kenan ya fito. An gane ko? Na to menene kuma wani ladabi?
Kada ka yi tsarki da ƙashi.
Na kada ka yi tsarki da kashi ko menene ko kashin dabbobi. Shine ma da yake cewa menene Allah ya tazamara bi amami aw ramsi, kada yayi amfani da kashi ko menene ko kashin dabbobi. An fahimci wannan magana ko? Kauli sallallahu alaihi wasallam, kada ka zo ka nemi kashin dabbobi ko kashi kai istijmari da shi tsarkin dutse. An gane labarin da kyau ko? Saboda faɗin manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tastajmiru bir raus, kada ku yi istijmari tsarkin duwatsu in babu ruwa bir raus da kashin awaki ko kashin tumaki ko kashin yanka na dabbobi. Wala bil iwani, hada ku yi da kasusuwa, duk abin da ya shafi kashi kana a yi da shi. Fa innahu zadu ikwanikum min al-jinn, domin shi wani guzuri ne na ƴan uwanku da ke cikin aljanu, wanda aljanu suna amfani da waɗannan abubuwa. An gane labarin da kyau ko? Wannan hadisi ne daga wurin manzon Allah. Na saura guda biyu, sai menene kafin mu shiga sabon karatu? Har yanzu akan abin da ya cancanta ka istibari ko istijai.
Kai da farin takarda wanda
Eh,
za ka yi tsarki da kamar tishu haka ne ko kuma wani abu da bai da rubutu bai.
wanda bai da rubutu.
Eh, akwai da makaranta ko?
Na to a gaba dai malam ya ci gaba da mana bayani ce in jama'a bainal ma'i wal hijara, idan kuka hada za ka yi tsarkin Gaba ɗaya, kamar yadda wasu malamai sun tafi haka. Sai ma da yake cewa kaddama hijara awwalan, za a gabatar da duwatsu ne tukunna, da duwatsu za ka fara tsarki daga farko, sun mastanja bil ma'i, sannan sai ka biyo baya da menene? Da ruwa. Mun gane wannan labarin ko? Na amma ma da ya ce wa in ta ba bi ahadihima, amma idan ɗayan su ya isar maka, ma da ya ce adala yayi. An gane ko? Idan ɗaya kawai a cikin su ya isar maka, adala. Amma gaira annal ma'a, ma da ya ce amma kuma shi ruwa a yau ya fi so, ya fi tsarki, ya fi cancanta ka yi tsarki da shi, ba wai da zuwa ba. An fahimci lamarin da kyau ko? Na mun manta a wancan adab din na kafin ka shiga banɗaki, akwai kada ka shiga da abin da zai zama wa sunan Allah.
Na.
An gane ko? Duk abin da ka sani, in ma riga ne akwai sunan Allah, in ma aljihun ka akwai wani fefa da fefan nan sunan Allah yana cikin fefan, kai ƙoƙarin cire shi. Mun kawo hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata zobe wanda a jikin zoben nan akwai zanen Muhammadu Rasulullah a jikin ko? To saboda wannan Muhammadu Rasulullah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga ban ɗaki sai ya tuge wannan zoben ya aje ta, sai ya gama abin da zai a ban ɗaki ya dawo sai ya saka, saboda baya so ya shiga wuri shi ya ɗaru, ya shiga wurin wari da ake gabatar da bawali ko bayan gari da sunan Muhammadu Rasulullah. Sunan Muhammadu Rasulullah tsarki ne. An gane ko? Wannan shi na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Wani zan ga in zai bayan gari, sai in yi shiga sai bisa ga ya tsinka ganye ya share bayan gida.
Wannan ina da ko iya karatu na wancan satin ya isar da mutum wannan tambayar da mun tafi akan idan an rasa ruwa dole ne za a yi istijmari tsarkin duwatsu, haka ne ko? Sannan mun tafi akan akwai malaman da suke ganin za a iya haɗa tsarkin duwatsu da tsarkin ruwa duka gaba ɗaya a su ra'ayinsu. Sannan mun kawo baya su haka, idan za ka haɗa tsarkin duka, za ka fara gabatar da duwatsu kafin ruwa ya biyo baya. An gane ko? Sannan suka ce idan ma kuma za ka ɗauki ɗaya a cikin su ne, na ruwa ya fi amfani. To za ka shiga da waɗannan ganyayyakin ne. Rannan mun yi magana a nan, yana ga Alhaji Isa ya ɗan yi jawabai akan za ka yi amfani da yatsanka a sababa wannan, haka ne ko? Wurin ƙaɗe abin da yake ciki na bayan gari kafin ka zuba ruwa. Amma in kana gani kamar ganye za ka iya amfani da shi fa ni'ima, shi ma zai yi amfani. Sai ka ƙaɗe wannan abubuwan naka kafin ka biyo baya da ruwa. Kaga wannan shi ne ma gabatar da yadda zuwa kafin ma menene istinja'i. An fahimci lamarin da ke ko? Alhaji ni ka fahimci tambaya amsa da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zai yi mutum ya riƙa yin alwala a bayan gida?
Zai yi
Alwala bayan gida.
a bayan gida. Idan bayan gida yana da tsafta, ka san shi alwala dama abin da yasa ake shi, shi alwala kai shi tsafta ne. An gane ko? To ba a so ka yi shi a inda baya da tsafta. In ka tabbatar yanzu akwai wani banɗaki wanda in ka shige shi babu wari ko kaɗan, in an yi fitsari ko shi in yayi gaba ɗaya zai tafi, haka ne ko? Za ka ne ana tsaftace banɗaki. To wannan alwala zai yi. Yanzu misali zan ba ko mu banɗakin mu a nan a cikin ke alwala. An gane ko? A cikin shi za mu yi alwala mu, kuma a cikin za mu yi komai da kai. In ka shiga babu ma alamun wari da za ka ji. An gane labarin da kyau ko? Na to wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Kamar idan kana alwala ka gabatar da alwala, akwai addu'a da ake yi, ashhadu an la ilaha illallah.
Ba mu yi ba mu zo darasin alwala ba tukuna mun zo shi.
Tambaya nake yi, to za ka iya yi a bayan gidan bayan ka idar da alwala? Ka ga ai ba za ka iya.
Gaskiya ba za ka yi ba.
To shi ne.
Gaskiya wannan addu'ar ba ka yi ba, saboda wurin sunan shi bayan gida ne kuma ana gabatar da waɗannan abubuwa.
Bayan gida na.
Amma dai ni abin da na tafi a kai shi ne da muka yi magana akan tsarki na ƙasa, ko ba gaskiya ba, wannan muka yi magana akan taimama. Ina ga daga cikin fa'idodin da muka kirgo shi ne za ka yi taimama da wuri kan lemu, kan wuri inda zai zama babu menene, babu najasa. An gane ko? Duk wurin da ya wofinta da najasa, wannan wurin za ka yi tsarkin ka, alwalan ka wurin da na ƙasa. To kaga ko da alwalan ruwa ne, duk inda ka san babu najasa za ka yi alwalan ruwan ka wurin. An gane ko? Amma a banɗaki ba za ka kira sunan Allah ba, saboda wurin banɗaki. Ina ka fahimci.
Bai ta da za a iya alwala lardi ma yana.
Na'am. To za mu tafi darasi na gaba, shine al-maddatu salisa fi ma yanbaghi ba'da al-faragh. Abun da ya cancanta ya dace ka yi bayan ka gama gabatar da menene, da tsarkinka. Ka gama gabatar da fitsarinka ko ka yi bayan garinka. Menene yanzu ya rataye a kanka wanda ya kamata ka yi a matsayin ka na musulmi? An gane ko? Mala ya ce wa huwa shine kusa na ɗaya. Wani sati za mu zo za mu tambaye su gaba ɗaya, za a kawo su insha Allah. Na ɗaya mala ya ce ayyu qaddama rijluhul yumna. Ka yi dan ka gama komai. Ayyu qaddama rijluhul yumna.
Inda khurujihi min al-kara'i, zai fara gabatar da kafarsa na dama. An gane ko? Yayin fitowarsa daga wannan banɗaki. An gane ko? Inda khurujihi inda al-kara'i, yayin fitowarsa a banɗaki zai gabatar da menene? Kafarsa na dama. Da fi'ili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zalika, saboda aikata haka da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. In manzon Allah zai shiga banɗaki, da wani kafa yake shiga? Da kafan hagu, kamar yadda nan jiya muka faɗa, nan muka faɗa. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita daga banɗaki, da wani kafa yake fita? Da kafar dama. An gane labarin da kyau ko? Shine ma ya ce da fi'ili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikata haka da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. An ji ladabi na ɗaya. Da ladabi na biyu ma ya ce ayyakula, ya ce gufrana. Menene gufrana? In za ka fita ban ɗaki ga shawari, idan ka sanya kafar ka na dama a waje za ka fito, sai ka ce menene? Gufrana. An ji wannan addu'ar da kyau ko? Kun ga shi ba wahala. Za ka ce mene? Gufrana. Sai ma ya ce au, ko kuma in baka ce gufrana ba, sai ka ce alhamdulillahi alladhi arhaba anni al-adha wa afani. Alhamdulillahi alladhi arhaba anni al-adha wa afani. An ji wannan addu'ar da kyau ko? Shi ma wannan addu'a ne na fitowa daga banɗaki. Alhamdulillahi alladhi arhaba anni al-adha wa afani. Au mala ya ce idan baka faɗi wannan ba ma, za ka yi to alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya awwalihi wa akhirihi. An ji wannan? Alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya awwalihi wa akhirihi. Shi ma yana da sauƙi. Alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya awwalihi wa akhirihi. Shikenan. In ga ba ka ce menene na farko? Gufrana. Ko kuma ka ce alhamdulillahi alladhi arhaba anni al-adha wa afani. Ko kuma ka ce alhamdulillahi alladhi ahsana ilayya fi awwalihi wa akhirihi. An ji addu'o'i duka gaba ɗaya ko? Ana ya ƙara cewa au, ko kuma ka ce duka bayan gida daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ko ka ce alhamdulillahi alladhi azaqani ladzatahu wa abqa fi quwwatihi wa arhaba anni azabu. Alhamdulillahi alladhi azaqani ladzatahu wa abqa fi quwwatihi wa arhaba anni azabu. Kaga dama wannan ma za ka faɗa. An gane ko? To duk wanda ya maka daɗi za ka iya faɗa shi. An gane ko? Wa kullu hadha waridun hasan. Mala ya ce duka waɗannan, wa kullu hadha, duka waɗannan, waridun, sun taho daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasan, kuma ingantattu ne masu kyau. Sun inganta daga wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na an ji wannan da kyau ko? To yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa fasalul salis, fasali na uku. Fil wudu. Magana kan menene alwudu? Menene alwudu? Alwala. Mala ya ce wa fihi arba'u mawadi. Shi kuma za mu karanta topic guda huɗu a cikin shi. Topic na ɗaya shine almadatul ula, za mu karanta fi mashru'iyyatil wudu'i wa fadli, akan wajibcin alwala. Da Allah ka ji ba, in ka ji mashru'iyya ai fi wujubi, akan wajibcin alwala a shari'a, wa fadli, da falalar alwala. Mala alwala tana da falala ba kaɗan ba. Sai mun karanta ta zaka ji, kuma yau za mu karanta insha Allah ta'ala. Na al-faslu al-madatu sani, topic na biyu, kamar yadda muka ce topic huɗu ne, topic na biyu kuma fi fara'idul wudu wa sunanihi wa makruhati. Za mu yi magana kan farillan alwala da sunnonin alwala da makaruhai, abin da ba a so a yi shi a cikin alwala. Ka san har yanzu wani abu ne za ka ya faru da kai a cikin alwala, idan har abun nan sunna ne ba farilla ba ne, ko da ka yi sallah ka tuna ba ruwanka ka dawo da sallah. Amma sai ka take ɗaya daga cikin farillan alwala, sai da kai sallah sai ka tuna, eh, a sai da zuwa ya sallar nan ban wanke hannaye na ba. Da Allah za ka dawo ƙara alwala kai sallah ko ba za ka dawo ba? Ai tsarkin bai cika ba, dole sai ka dawo kai alwala. An gane ko? Saboda farilla ka take ba sunna ba. An gane labarin da kyau ina ko? To duk za mu zo za mu karanta su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai almadatu salis, topic na uku. Na topic na uku shine za mu karanta fi kayfiyatul wudu. Kayfiyatul wudu, yaya ake alwala. An gane labarin da kyau ko? Sai ka tsaya ka dubi alwalanka da kyau da abin da za mu zo mu karanta a kai. Idan naka ma haka ya fa ni'ima, in naka ba haka ba ne, to gaskiya akwai alamun tambaya kan alwalanka. Sannan kuma za ku Sabbin salo da yawa a cikin wannan alwalan na malam da ya faɗa nan. Wata kiran ba da bambanci da irin naku. An gane ko? Yanzu misali ne sai mutum ya daga hannayen shi guda biyu haka, ga yana wani fuska haka da shi. Za ka ci ikon Allah. Wannan bai san ma me yake yi. Bai ga ba ga yana yin haka hannu ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da hannu yake wani fuska shi. An gane ko? To duk za mu ba irin waɗannan maganganu na. Na sai al-madatu rabi'a. Topic na uku shine fi nawaqidul wudu, abubuwa da suke warware alwala. Za mu ga bacci kala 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 da suke warware alwala da wanda baya warware alwala. An gane ko? Ba kowane irin bacci ba ne zai zama ya warware maka alwala. Allah ya kawo mu karanta shi lafiya. Na al-maddatul ula, madda na farko, fi mashru'iyyatil wudu, akan wajibcin alwala wa fadli da falala na alwala. Mala ya ɗauko mana lokacin awwal ya ce mashru'iyyati, wajibcin alwala a shari'a. Shin menene shari'a ya ce akan alwala? Sai mala ya ce alwudu'u mashru'un bil kitabi was sunna. Alwala ya zo a cikin shari'a na littafi wa sunna da hadisi. In ka ji bil kitabi was sunna, al kitabu ay al qur'an, as sunna al hadis. An gane ko? To alwudu mashru'un bil kitabi was sunna. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi zuwa ga sallah, faqsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafan kayukanku, wa arjulakum.